Tsohon mataimakin shugaban ƙasa a Najeriya Alhaji Atiku Abubakar ya jefa ƙuri'arsa a zaɓen fidda gwani na jam'iyyar ADC a mazaɓar Ajiya da ke a Jimeta, garin Yolan jihar Adamawan Najeriya. Wannan zaɓe na ADC dai ana gudanar da shi ne a fiye da gundumomi 8,800 a faɗin Najeriya domin tantance mutum ɗaya tilo da zai tsaya wa jam'iyyar takarar shugabancin ƙasa a zaɓukan 2027 da ke tafe. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X, Alhaji Atiku Abubakar, a yayin da yake kada ƙuri'a, ya tabbatar da cewa demokuraɗiyya na aiki har yanzu a Najeriya. Kuma ya ce wannan zaɓe wani mataki ne mai matuƙar muhimmanci a cikin shirin ADC na farfaɗo da Najeriya da kuma cirewa al'ummar ƙasar kitse a wuta. Masu fafutuka a wannan zaɓe sun haɗa da tsohon gwamnan jihar Rivers Rotimi Amaechi da kuma Hayatuddin daga jihar Borno, duk suna neman tikitin jam'iyyar. An kuma ba da rahoton cewa a wasu jihohi jam'iyyar ta yi kira ga mambobi da su gudanar da zaɓen cikin nutsuwa da kuma kwanciyar hankali da lumana, yayin da ake sa ran sakamakon zaɓen zai kasance mai tasiri sosai, musamman ma wajen tsara yadda jam'iyyar za ta fafata a zaɓen shekarar 2027 mai zuwa. Sahura Usman, FVM Hausa International.